Allah ba shi da wani ɗan lele sai wanda yuslim wajhahu ila Allah, ya miƙa rayuwarsa ga Allah. Kada a yi maka wani damfara addini. Wane ɗan wane, wance ɗan wane, an yi sassala har sahabi. To ko an wuce wajen annabin sai ya yi aikin da annabin ya zo da shi. Yawo, ka miƙa wa Allah kawai lamari, mai Allah ya saka. Wa huwa muhsinun, yana mai kyautata aiki, matsayinsa mai mutunci. Faqad istamsaka bil urwatil wusta, wanda ya kama wannan littafin na Allah ya riƙe igiya wadda take amintacciya. Wala ba mai tsinka ta. Sai dai a gama haya gaga, wanda ya mutu jiya kai ma ka jira ka mutu kuma ka bar Qur'ani. Wa ila Allahi aqibatul umur, dukkanin ƙarshen al'amura za a tattara a mayar wajen Allah. Wa man kafara, wanda ya kafirce, ba abin da ya shafe ka, fala yuhzinka kubruhu, kada kafircin sa ya riga bata maka rai. Duk abin da mutum zai yi, kai dai in ka zo wajen Qur'ani, kai ma faɗa abin da Qur'ani ya faɗa. In ka gama naka ka tashi, ya zo ya kafa nashi, saurare shi yayi ya gama, a zuba a gani. Ilaina marji'uhum, Allah ya ce makomar duka tana wajen mu tasu. Fa nunabbi'uhum, za mu labarta musu bima amilu, duk irin abin da suka aikata. Inna Allah alimun bi zati sudur. Allah shine masanin abin da ya shafi zukata. Duk rashin kirkin mara kirki, duk ƙaryar mai ƙarya, bai san abin da yanzu nan duk gamu mun taru, ba wanda ya san buƙatar zuciyar wani. Sai dai ni da nake da wani ɗan hasashe kamar boka, na san wani kuɗi ne kawai dama. Numattuhum qalilan. Allah ce to ka ƙyale duk abin da za su yi, amma jin daɗin.
نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Ya ce kai, numattuhum qalilan, jin daɗi za mu jiyar da su daɗi na ƙanƙanin lokaci. Ashe wannan ba yana nuna mutum Allah ya hore masa lafiya da jin daɗin rayuwa kuma yana rashin mutunci, kar ka ɗauka Allah son shi yake yi. Kuma ana wannan karatu, akwai mutumin da zai ganka, me yasa ma baka samu abin duniya ba? Saboda gidadancinka da rashin wayewarka. Shi kuma ya tabbata jahili da bai san Allah ba kuma. Summa naftaruhum, sannan za mu cusa, ka za ka ce cusa a matsi fa za a yasa za ka ji Allah ya ce za mu cusa. Ai baka taɓa jin an ce aljanna ta cika ba, amma wuta ba. To in fa ta cika, a matsa kuke fa, mu za a ciki, a matsa fa kuke. Ka kalli wa Qur'ani, duk inda zai magana wuta cewa zai la'amla anna jahannama. Duk abin da aka ce ya cika fa,
Ana so a cikin kuma.
To a samu matsala, sai a hankali. Allah ce za mu tusa su ila azabin galizin, cikin azaba mai tsanani. Wala in sa'altahum, da za ka raba ka tambaye su, wai dan Allah da kuke ganin Qur'ani bai isa ba, man khalaqa samawati wal arda, wai sama da ƙasar nan waye halicce ta ne tukun? La yaqulanna Allah, za ce aka wannan ai Allah ne. To kuma Allah ya sama da ƙasa, ya halicci bayinsa, kuma ya sauka musu da littafi, ka ce wai shi Allah in an bi littafin nasa kuma Allah ba zai shirya da kai ba, Allah ma ƙarshe kai ne baya ƙauna. Kuma wanda ya aiko da littafin nan, waye ne aka aiko da littafin? Ba Annabi Muhammadu ba ne? Shi aka aiko da Qur'ani. Kullum na kan faɗi cewa in na ɗaga wannan Qur'ani na ce ba Annabi Muhammad ya zo da shi ba, ya kuke jin za a yi a sharifai? Ya za a yi gobe? To in ban da ɓatan basira, manzan Allah ya zo da Qur'ani, ka ce wai in an bi Qur'ani ba a san manzan Allah kuma. Shi yasa wani bayanin an yi shi bai buƙatar martani, yana buƙatar kawai ka tausaya mai yi kawai. Shi yasa duk rashin hankali mara hankali ka ce waye sama, dole ce Allah. Sai ce to qul alhamdulillah. In ku haka ne, ya kamata godiya a yi ta ga Allah. Bal sai dai kuma kash, ba sa gode wa Allah din, domin me? Allah ya ce kai kaki, ina godiya?
Babu.
Yanzu ba iyaye aka ce mai biyayya ba, sai suka ce kai, ka ce ba za ka yi ba, kai to Allah ne sauka maka da littafi, ya ce ga yadda za ka yi, ka ce kai ba haka za ka yi ba, kuma ka ce kai wa Allah da Annabi biyayya. Sai ce aka sarhum la ya'lamuna, amma kar ku damu, mafi yawancin su la ya'lamuna, Allah ne ba sani ba kawai, sai suna.
Lalle.